Masauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a yau ne ake shirya gudanar da wani gagarumin gangami na musamman a ƙasar Syria domin murnar kawo ƙarshen mulkin Bashar al-Assad. An yanke wa tsohon kocin tawagar ƙwallon ƙafan maza na China hukuncin ɗaurin shekara 20 a gidan yari. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta ce za ta samar da wani asusu na musamman domin inganta makamashi a yankin. A fagen wasanni kuma, ko me yasa Morocco ke samun damar karɓar bakuncin gasar cin kofin Afirka ta mata karo na uku a jere?
Idan ka lura da maganan facilities, ba ma shirya wasan Afirka kaɗai ba, ya kai ga har ma suna neman su shirya wasan World Cup na duniya ma gaba ɗaya a ƙasar Morocco.
To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. A yau ne ake shirya wani gangami na musamman a ƙasar Syria domin murnar kawo ƙarshen mulkin kama karya na tsawon shekara 50 na gwamnatin Assad. Hakan dai ya zo ne kusan mako guda bayan Bashar al-Assad ya tsere zuwa birnin Moscow bayan wani yunkuri da mayaƙan 'yan tawaye suka yi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yana birnin Ankara domin tattaunawa kan ƙasar Syria, inda Amurka da Turkiya ke goyon bayan ƙungiyoyin 'yan tawaye masu hamayya da juna. A yau Juma'a ne za a miƙa wa shugaban Iran wata sabuwar doka mai cike da cece-kuce wadda ke tsaurara hukunci kan mata da suka bijirewa ƙa'idojin sanya tufafi. Dokar dai ta yi tanadin cewa za a ci tarar mata da suka bayyana gashin kansu ko hannunsu da ƙafafunsu.
The new law poses a major dilemma for President Pezeshkian.
Wakilin BBC ta ce sabuwar dokar za ta sanya shugaba Pezeshkian a tsaka mai wuya, wanda ya haye kan karagar mulki a watan Yuli bayan ya soki jami'an hukumar Hisba ta ƙasar. Idan bai sanya hannu kan dokar ba cikin kwanaki 5 masu zuwa, ana hasashen cewa shugaban majalisar dokoki zai sanar da kafuwar dokar. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Venezuela ta ce an sako akalla mutane 100 daga gidan yari waɗanda aka tsare bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a watan Yuli. Ana tunanin cewa dai sama da mutane 1,800 ne aka kama a lokacin tarzomar da ta ɓarke bayan jami'an zaɓe sun sanar da shugaba Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Sanarwar ta haifar da ƙazamin zanga-zanga na adawa da gwamnati, lamarin da ya sa sanadiyar mutuwar mutane 28 da kuma jikkata kusan 200. A watan da ya gabata dai babban lauyan gwamnati Tarek Saab ya ce an saki sama da mutane 200, amma za su riƙa gurfana a gaban kotu kowane wata. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta ce za ta haramta ba da biza ga mutane kusan 20 da ke da alhakin yi wa demokradiyya zagon ƙasa a ƙasar Georgia. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar ba ta bayyana takamaiman sunaye ba, amma ta ce waɗanda haramcin ya shafa sun haɗa da ministocin gwamnati da 'yan majalisar dokoki da kuma jami'an tsaro. An da shafe sama da makonni 2 ana zanga-zangar adawa da nasarar da jam'iyyar Georgian Dream ta samu a zaɓen 'yan majalisar dokoki. Ranar Asabar ne jam'iyyar za ta naɗa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa mai tsatsauran ra'ayi Mikhail Kavelashvili a matsayin wanda zai gaji shugaba Salome Zurabishvili, wanda ta ƙi sauka daga kan karagar mulki. An yanke wa tsohon kocin tawagar ƙwallon ƙafa maza na China hukuncin ɗaurin shekara 20 a gidan yari bisa samun sa da laifin cin hanci da rashawa.
Litie, a former Everton midfielder, pleaded guilty to accepting
Wakilin BBC ta ce Litie, wanda tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ne, ya amsa laifin karɓar cin hancin sama da dala miliyan 10 a farkon wannan shekarar. Hukuncin da aka yanke masa dai wani ɓangare ne na yunkurin yaƙi da cin hanci da rashawa a ɓangaren wasanni a ƙasar China wanda aka fara shekara 2 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da shugaba Erdogan a ƙasar Turkiyya kan batun samar da dawwammamen zaman lafiya a Siriya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce mutanen biyu sun goyi bayan sauyin shugabanci a Siriya wanda zai kai ga samar da gwamnati mai cikakken iko. Mr. Blinken da ya ce Amurka na son kaucewa duk wani sabon rikici a Siriya. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
A ganawar da suka yi ta tsawon awa ɗaya a Turkiyya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaidawa shugaba Erdogan cewa dole a kare al'ummar Siriya bayan 'yan tawayen da Turkiyya ke marawa baya sun hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad.
Mr. Blinken ya kuma jaddada muhimmancin mutunta haƙƙin ɗan adam daga dukkanin ɓangarorin Siriya da yin aiki da dokokin jin ƙai da kuma ɗaukar dukkanin matakan da suka kamata na kare fararen hula. Ya ce Amurka na son kaucewa ɓarkewar duk wani sabon rikici a Siriya. Don haka ne ya yi kira ga bin matakai na tabbatar da kafa gwamnatin da za ta ƙunshi ɓangarorin Siriya, wadda za ta mutunta al'ummar ƙasar, musamman tsiraru. Sakataren harkokin wajen na Amurka ya kuma shaida shugaban Turkiyya buƙatar haɗin kai domin kawar da mayaƙan ISIS.
To gaida Awwal Ahmad Janyau da wannan rahoto. To game da rikicin na Siriya, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Hankalin al'ummar duniya ya koma kan ƙasar Siriya bayan a ƙarshen makon jiya gamayyar 'yan tawaye da masu iƙirarin jihadi ƙarƙashin jagorancin Hayat Tahrir al-Sham suka kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a wani yaƙin basasa da aka kwashe shekara 13. Masu sharhi dai na cewa Bashar al-Assad shine da kansa ya ɓallo ruwan da ya kai ga kifar da mulkin shi.
Ya kasa amfani da damar da duniya ta bashi tun bayan da ƙasar Rasha da ƙasar Iran suka taimaka masa suka ga bayan mayaƙan 'yan tawaye.
Shin yanzu ko ina makomar Siriya wadda yaƙin basasa ya ɗaiɗaita? Me hakan yake nufi ga makomar Gabas ta Tsakiya? Wani tasiri wannan al'amari zai iya yi ga siyasar duniya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a yau Juma'a ne dai za mu kawo muku wannan shirin da misalin ƙarfe 8:30 na yamma a kukan Najeriya da Nijar. Domin tafa albarkacin baki, sai a ziyarci shafukanmu na dandalin sada zumunta kamar yadda aka saba. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta ce ta kammala shirye-shiryen samar da asusu na dala miliyan 75 domin inganta makamashi a yammacin Afirka. ECOWAS ta ce ana buƙatar dala biliyan 19 don inganta wuraren adanawa da kuma sarrafa injina don bunƙasa noman shinkafa a yankin. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Hukumar Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ECOWAS ta ce ta kammala shirye-shiryen samar da dala miliyan 75 na makamashi, kuma tana da burin ganin an samu bunƙasar noman shinkafa a yankin nan da shekara ta 2035. Ta kuma gudanar da ayyukan gamayyar manya-manyan ayyuka daban-daban da suka hada da bututun iskar gas da sarrafa albarkatun ruwa. Sai dai hukumar na fuskantar ƙalubale da suka hada da raguwar kuɗaɗe da kuma matsalolin tsaro a yankin. Shugaban hukumar Dr. Aliyu Umar Tore ya yaba da ci gaban da aka samu kan aikin bututun iskar gas tsakanin Najeriya da Morocco. Bututun mai tsawon kilomita 6,800 wanda zai hada da Najeriya da Morocco da iskar gas ga ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS da Murtaniya za a faɗaɗa shi zuwa Turai nan gaba. Ta kuma kaddamar da shirin samar da shinkafa a shekarar 2014 da zummar dogaro da kai a yankin wajen noman shinkafa. Don cimma wannan, yankin na buƙatar a samar da ton miliyan 33 na tsaftatacciyar shinkafa nan da shekara ta 2035. Saboda haka ana buƙatar zuba jarin dala biliyan 15 zuwa dala biliyan 19. Hukumar ta kuma zartar da ƙudurori 14 domin kwaskwarima ga manufar albarkatun ruwa ta Afirka ta Yamma a shekarar ta 2008 da inganta ayyukan samar da ruwa. Ture ya jaddada muhimmancin haɗin kai a yankin, inda ya bayyana buƙatar ƙasashe mambobin ƙungiyar su samar da kayayyakin da suka dace da kawar da shingayen da ba na kuɗin fito ba da aiwatar da manufofin da aka amince da su a yankin. Ture ya jaddada buƙatar samar da daidaiton tsaro da siyasa a yankin, inda ya bayyana ta'addanci da tsatsauran ra'ayi da kuma laifuka a matsayin manyan ƙalubale. Ya kuma bayyana damuwarsa kan matakin da hukumomin soji a Mali da Burkina Faso da Nijar suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Tore ya jaddada muhimmancin haɗin kai a tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, inda ya bayyana cewa haɗin kai ECOWAS shine ƙarfinsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To a Najeriya ana ci gaba da mai da martani kan matakin Majalisar Dokokin Jihar Adamawa da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar na amincewa da ƙudurin dokan kafa ƙarin masarautu uku masu daraja ta ɗaya a jihar. Sabuwar dokar da za ta cirewa Lamiɗan Adamawa Muhammadu Barkindo Aliyu Mustapha mukaminsa na shugaban majalisar sarakunan jihar na dindindin, inda a yanzu mukamin zai riƙa zagayawa tsakanin sarakunan jihar masu daraja ta ɗaya. A yanzu sa hannun gwamnan jihar Ahmadu Fintiri ne kaɗai rage akan ƙudurin ta zama doka.
Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham dattijo ne a arewacin Najeriya kuma ɗan jihar Adamawa, ya kuma shaidawa Imam Saleh nasa ra'ayin kan wannan batu.
Abun da ya taso na masarautar Adamawa, ni ba na goyon baya abun da ake shirin yi. Amma duk lokacin da mutum Allah ya bashi dama, zai iya yin abun da ya ga dama. Yau in shi ne, gobe ba shi ba ne. Don tsakanin sannu da zuwa da sauka lafiya ba nisa.
Su suna cewa sun bujiro da wannan ƙuduri ne domin samar da ci gaba da kuma matsar da mulkin kusa da jama'a.
Ba wai abun da ya fuskanci al'umma yanzu ba ne wannan abun da aka ɗauko ake son a yi. A dubi wani matsala da kuma wahalhalu da al'umma suke ciki. Ya za a yi a magance shi. Amma duk abun da za ka yi, kar ka yi abu don personal interest naka. Baka san me zai je ya dawo gobe ba.
Ka yi maganar jama'a, ita gwamnati fa tana cewa jama'a ce suka buƙaci yin wannan garan bawul ɗin.
A'a, ba maganan jama'a ba, in jama'a ai dukkan mu nan 'ya'yan Adamawa ne. Ba wanda baya son Adamawa ta ci gaba. Ka tsaya ka fuskanci al'umma, kar ka rena mutane, don kai ma mutum ne kamar kowa, Allah ya kawo ka a matsayi, kowane irin matsayi ne.
Idan ba jama'a ne suka nemi ai wannan sauyi ba, me yasa aka ɗauki wannan mataki kenan?
Wannan abun da yake tafiyan nan, siyasa ya rinjayi duk wani abun da ake so a yi akan wannan abu. Tun daga in an fahimci kai shugaba ne, ka fahimci siyasa ya shiga cikin abun da kai kake so ka yi, sai ka dakatar, sai ka nemi opinion na mutane don ka yi shi a samu ci gaba.
Wato ra'ayoyin mutane.
Yawwa, to amma abu ne wanda an tashi tsakar rana, waɗanda ya kamata ka zauna da su ba maganan siyasa ba.
Amma tun kafin a zo ga wannan batu dama shi gwamna ya sa hannu kan wata doka ta ƙirƙirar sabbin gundumomi na hakimai 84. Baka ganin wannan kamar wani ƙoƙari ne na faɗaɗa masarautun nan ta yadda mutane za su ji cewa akwai shugabanni a kusa da su?
Haka. Shugabannin ba mu da su ne? Yanzu irin wannan rigimar ne yasa Kano ta ƙici ta ƙicin yawa. Abun da ake so a kawo mana kuma a Adamawa, matsalan da zai kawo abu duk wanda siyasa ta shiga ko don gyara za ka yi, sai ka tsaya sai ka saurari kuma mutane, ni fa ga abun da nake so na yi. Duk fa abun da ke na shekara 2 ya rage masa. Menene amfani in yayi ya ƙare, wani gwamna kuma in ya zo shi kuma ya ce ya rusa abun da ake yi? Ba shiga rudani ba ne, ba sa al'umma cikin rudani ba ne. Yana da kyau mutane mu dinga fahimtar abun da za mu yi. Duk ƙaramin lokacin da Allah ya ara maka, yana da kyau ka tafi da suna mai kyau, al'umma su yabe ka bisa abubuwan da ka yi. Amma duk abun da ka zo ka yi based on siyasa da kuma abun da ake tunanin tun da can za ka yi, ka zo ka aiwatar don wani abu, ba ka yi ma kanka adalci ba, ba ka yi ma al'umman ka adalci ba. Ta ya dakata tukuna. Amma in ya ce zai yi, lokacinsa ne, mulki nashi ne, Allah ya bashi ikon yayi. Amma mu kam ba ma goyon bayan abun da ya ɗauko yake son yayin nan.
Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham kenan, wani dattijo ɗan asalin jihar Adamawar Najeriya. To da haka lokaci kawo mu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko a cikin shirin dai kun ji cewa a yau ne ake shirya wani gangami na musamman a ƙasar Siriya domin murnar kawo ƙarshen mulkin Bashar al-Assad. Shugaban ƙungiyar tsaro na NATO ya ce lokaci ya yi da ya kamata tunanin ƙungiyar ya koma na yaƙi, yana mai gargaɗin cewa mambobin ƙawancen tsaron ba su kashe kuɗaɗen da suka kamata domin tunkarar barazanar Rasha. A jawabinsa na farko tun bayan zama shugaba na NATO a watan Oktoba, Mark Rutte ya ce Moscow ta daɗe tana shirin yaƙi da Ukraine da ma NATO ita kanta. Ga rahoton Awal Ahmad Janyau.
A hirarsa da BBC, shugaban ƙungiyar tsaron ta NATO ya yi gargaɗin fuskantar matsala saboda ƙarancin kuɗaɗen da mambobin ƙungiyar ke kashewa.
My plea here is, if you have children, grandchildren,
Ya ce roƙona nan shine idan kana da 'ya'ya ko jikoki kuma kana son kare rayukanmu da dimokuraɗiyya da ƙimarmu, to dole ne mu ba tsaro muhimmanci. Idan kuma ba mu yi ba, nan da shekara 5 za mu fuskanci matsala.
5 years, we are in real difficulty.
Kalamansa dai na zuwa ne duka mako guda kafin rantsar da Donald Trump, wanda a baya ya ce Amurka ba za ta kare duk ƙasar da ta ƙi kashe kuɗi ba. Mambobin NATO dai sun amince su dinga biyan wani kaso na bunƙasar tattalin arzikinsu, amma ba duka ne suka cika wannan alƙawalin ba. Trump a watan Fabrairu ya taɓa cewa zai goyi bayan Rasha ta kai hari kan ɗaya daga cikin mambobin NATO da ta ƙi biyan kuɗi.
Sai dai mambobin ƙungiyar 32 da suka ƙunshi ƙasashen Turai da Arewacin Amurka sun amince su yi taron dangi kan duk ƙasar da ta yi gangancin kaiwa ɗayansu hari.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To yanzu kuma sai mu nufi jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta dakatar da watsa shirye-shiryen rediyo na BBC a tashoshin FM a faɗin ƙasar har na tsawon watanni 3. Sanarwar da gwamnatin ƙasar ta fitar ta zargi BBC da watsa labaran da ba haka suke ba waɗanda.